Ita mutuwa masifar ta kala biyu a takaitaccen bayani. Masifa ga wanda ya mutu din, masifa ga wanda aka yi wa mutuwa. To amma wanda ya mutu, masifar wanda ya mutu din ta fi haɗari, ta fi ciwo, ta fi damuwa. Ita kan wallahu alam ne mai mutum zai je ita rabu alam. Duniya ba ta da daɗi gaba ɗaya inda za ka tuna mutuwa. Kuma Allah ya riga ya rubuta mana kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai da tawa da taka da ta wancan duka, sai Allah ce sai ta ɗanɗani ɗacin mutuwa. Manzo Allah ce inna lil mauti la sakarat. Mutuwa da kake jinta tana da ɗaci, tana da wasu abubuwa nata, sai wanda ya yi ta shine zai iya ba da labari inda ana iya haɗuwa da shi ya faɗi me ya ji. Shine idan mutum ya mutu ɗin tausayinsa zai sa kai ta kuka. To shari'ar musulunci mutuwa musiba ne. Musiba ɗin ma kalmar larabci ne, Bahaushe ya ce da ita masifa. Musaban wanda aka shafe shi da masifa. Me masifa? Jarrabawa. Me masifa? Fitina. Amma ba iya mutuwa ce kaɗai masifa ba. Gobara ma masifa ne, haɗari ma masifa ne, asarar dukiya masifa ne, a yi maka sata ma masifa ne, rashin lafiya ma masifa ne. Masifa ina nufin musiba. Kenan in wannan ɗaya ya same ka, sunanka musabu. A larabci sunanka me? Musabu, wanda aka jarabce shi da masifa. To ita ta'aziyya, asalin abin da aka fi saninta, in dai kalmar ta'aziyya ne, ana nufin wanda aka masa mutuwa ka rarrashe shi, ka ba shi haƙuri, saboda lalle ya gamu da bala'i. To amma ana iya yi mutum ta'aziyya in mun fassara ta da ma'anar rarrashi daban haƙuri ga wanda aka yi mai gobara ma, don shi ma musab ne. Wanda aka masa sata, wanda ɗansa ya ƙone, wanda dukiyarsa ta kaza, shi ma musab ne, shi ma za ka iya rarrasansa ka ba shi haƙuri. Wai wannan me yake nuna mana? Kyakkyawar alaƙa da addinin musulunci ya ƙulla a tsakaninmu. Zan ji daɗi ƙwarai idan masifa ta same ni, Allah ya kiyaye, ka zo ka mun jaje. Daman shine abin da ya saura mana yanzu na 'yan uwantakan ai. Bala'i ya samu ɗan uwanka, ka jajanta masa. Abun farin ciki ya samu ɗan uwanka, ka faranta, kai masa murna. Ba za ka ragu da komai ba sai ƙulla alaƙar 'yan uwantaka da kyakkyawan zamantakewa, wanda wannan bature bai san da shi ba. Da yawa wasu da ba su da addini ba su san da shi ba. Kai kafiranmu ma yawanci ba su san da shi ba, ko sun san da shi ma ba sa yin sai yadda ya kamata. Yanzu kafiran ƙasar nan da muke rayuwa da su, da yawansu idan an yi mutuwa malam, biki ake. Mutuwar kanta bayan ɗan uwanka ya mutu, to tashin hankalin kuɗin da zaka kashe a harkar bikin mutuwa ya ishe ka bala'i. Taimako ake zuwa ake nema saboda ɗan uwanka ya mutu. Tun daga akwatin da zaka binne shi bala'i tukun na farko. In ka kuskura wani ɗan uwanka ya mutu maka baka kimtsa ba, zaka ji jiki a addinin arna. Wallahi taro ake sosai malam, a ci kwalliya, a yi kiɗa, a yi rawa, a shagiya, a kashe kare da alade. Wai kuma wai ta'aziyya ce. Taro ake so, kiɗa fa sosai. Na je wata ƙasa a cikin ƙasashenmu na Afirka, sai na ga ana wani taro. Su ashe malam yadda suke ta'aziyar su malam, Idan mutum ya mutu, na farko dai dole 'yan uwansa su yi karo-karo a nemo kuɗi a ci a more tukuna, sai an sakata an wala. Shi mutumin nan sai a duba wani irin mutum ne, kafinta ne, malamin makaranta ne, injiniya ne, makaniken mota ne, a'a fasto ne, a'a ɗan kasuwa ne, a'a. To abin da ake malam, sai a je a kai shi wani wuri, sai a kwashe duk abin da zai iya riɓewa ya sa riɓe a jikinsa. Likitoci sun san abin da za a cire shi a jikinka, za ka yi kwanaki baka riɓe ba, sai a sa ma chemical. Hanjin ciki ake kwashewa da tumbin nan, sai a kwashe, a buɗe cikin, a kwarface shi, a kwashe shi gaba ɗaya, sai a je a binne shi. Sai a sassa maka auduga a baki da dubura da komai a tattoshi, sai a sa mai chemical. Yanda yake ɗin nan malam, haka za su ɗauko shi da rigarsa da kayan sana'arsa. Idan bakanike ne, sai a haɗa shi, sai a ɗaura mai sufana a hannunsa, sai a zo a kafe shi, sai a bashi wani ƙarfen mota, ka gane, sai a ɗauki hotonsa. A zahirinsa fa gawar da rigarsa da komai, an masa wanka, an sa mai facing cap ɗinsa da kayansa na me